Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Safina da Sajiya Hauwa suka zo gidan Baffa, inda kuma ya ce musu mutunci har da biyo su a guje. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Hajiya Hauwa ce cikin tattausan lafazi ta ce, "My daughter, ki yi haƙuri kin ji? Ki daina wannan kukan, kar ya ja miki wani ciwon. Ba za mu bar Kaduna ba sai mun ƙara komawa mun bashi haƙuri. Kwana 2 za mu yi insha Allah kafin mu tafi." Ta ɗago fuskar Safina ta shiga lallashinta tana share mata hawaye. Salima ma suka shiga bata baki har suka samu ta shiru, sai ajiyar zuciya take yi. Ko da su Muslim suka dawo gida suka samu labarin abin da ya faru, ba ƙaramin damuwa suka yi ba. Munira sai da ta kuka domin sun yi matuƙar kewar yayarsu, ba su taɓa rabuwa na tsayin lokaci irin haka ba. Su ma Babba bai ƙyale su ba, sai da ya musu faɗa sosai, ya ce in har suka ce za su ɗauko masa magana, to su ma haka za su ƙare rayuwarsu, babu shi babu su. Akram sai yamma ya isa gida, ya samu Abida zaune a falo. Sannu da zuwa kawai ta ce masa, ta ci gaba da hidimarta, domin gaba ɗaya yanzu kamar an cire mata tsoronsa. Sanda take mishi ya koma ƙiyayya. Ɗaki ya wuce ya kimtsa, sannan ya fito ya zauna ya kalle ta ya ce, "Abida, kawo min abinci na ci, yunwa nake ji sosai. Tun safe rabon da na ci wani abu. Ban girka ba, ban kuma sanya a girka ba. Indomi ne ma na ci, ka je can ɓangaren Umma ka ci a can." Sakin baki yana kallon ta cike da mamakin maganar ta. Tana magana da shi kamar wani sa'anta. "Abida, ni ke gaya wa haka?" "Eh, an faɗa maka ɗin. Ai tsakaninmu ba zaman aure dan ba zaman shi muke ba. Dan haka ba zancen yi maka girki. Amma kin san zan dawo daga tafiya shine zaki ki sanyawa a min girki? In ke ba zaki dafa ba, ai sai ki sa a yi mani. Ban yi miya ba to. Me?" Ya miƙe a fusace yau kanta, tana ganin sa sai ta miƙe tana hararsa. Akram ya wanke ta da mari. Ta dafe gun tana cewa, "Allah ya isa azzalimi, kuma wallahi sai na faɗa wa Umma. Ai ba a kawo ni dan ka ci zalina ba. Kai da ba namiji ba, meye na wani fuffuka da wani nuna isa? Ai namiji wanda zai iya sauke haƙƙin matarsa shi ake watar ba in yayi tafiya. Tsakanina da kai babu bambanci, mata maza kawai." Tana kaiwa na a zancenta ta wuce ɗaki tana zage-zage. Akram ya dunkule hannunsa ya daki iska ya zauna akan kujera ya dafe kansa. Wani irin ciwo yake masa, yana juyawa kamar zai bar jikinsa. Tsananin tsoro da mamakin lamarin Abida yake. Hawaye ne mai mugun zafi ya saukar masa, zuciyarsa tana tafarfasa kamar za ta faso kirjinsa. Huci kawai yake kamar kumurcin maciji. Sihirin Hajiya Hauwa ya ci gaba da samun gurbin yin tasiri a jikinsa. Wani ihu ya saki shi kaɗai, jikinsa ya shiga jijjiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abida tana jin haka ta miƙe jiki na rawa ta sanya ki a jikin ƙofar ta dan ta tsorata da ihun nasa. Akram ya tashi ya koma ɗakinsa. Ya kwanta yana karantuwa da a ransa. A haka ya ji wani sanyi yana ratsa shi. Komai ya lafa, a haka bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai bayan sallar magariba ya farka, bai yarda ya tuna komai ba, ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa. Ya fito ya shirya da sauri ya nufi masallaci. Sai bayan sallar isha'i ya dawo gida, ya wuce ɓangaren ummansa suka gaisa. Sannan ya ci abinci ya ƙoshi, da zai tafi Umma ta kira shi ɗakinta, ya same ta suka zauna a kan kafet. Umma ce ta ƙure shi da ido ta ce, "Akram, wai me ke damun ka ne? Jikina yana bani akwai matsala, don kwanakin nan ina jin babu daɗi a raina game da kai." Akram ya nisa tare da ɗago kai ya kalli Umma yanda zai ƙarfafa mata gwiwa. "Umma, babu komai. Ba abin da yake damuna, ina yin rayuwa cikin salama, ki daina daga hankalinki a kaina." "Shikenan, Allah ya ƙara tsare mun kai. Ga wannan rubutu ne na sanya Malam Aliyu ya maka, na tsarin jiki ne, sai ka shanye yanzu." Bai musa ba ya amsa, ya bismillah ya shanye ya ajiye kofin. "Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ɗana, abin alfahari na, ka zauna da kowa cikin kyakkyawan zato da mu'amala, insha Allah ba za ka taɓe ba. Tashi ka je wajen iyalinka, Allah ya maka albarka." Ya amsa da amin, zuciyarsa falfarin ciki da abin da ummansa ta yi mishi. Ya miƙe ya mata sallama ya wuce ɓangarensa cike da ƙaunar mahaifiyarsa. Yana shiga falon su, abin da Abida ta yi masa ya dawo mishi sabo.
Sai kawai saki murmushi domin farin cikin da yake da mahaifiyarsa ya danne damuwar. A ransa ya ce, ba komai kake samu a duniya ba, sannan abin da baka samu ba lalle ba alkhairi ba ne daga gare ka. Abida, Allah ya ɗora min wannan larura ne domin na san wace ce ke da halayyarki, sannan kuma rahama Allah da yawa take. In bai baka wani ba sai ya baka wani. Abida, kin bata min rai kuma mahaifiyata ta faranta min. Alhamdulillah ala kulli halin. Ya saki kayataccen murmushi ya wuce ɗakinsa ya kwanta cike da kwanciyar hankali. Bai yadda ya kwanta da damuwar kowa ba. Washe gari na da safe ta je wani babban famasi ta ce a bata maganin ƙarfin maza da na mugun son kwanciya da mutum. Suka bata masu tsada ta siya, ta samu wata leda mai kyau ta sanya a ciki. Ta dawo gida ta wanka ta sanya ƙananan kaya matsatsu. Ta fito. Bili tana tambayar ta sai ina. Bata kula ta ba, ta yi gaba abinta. Wajen ƙarfe 9 na safe Akram ya nufi wajen aikin shi. Shi da Amir suka shiga ofis ɗin Akram tare suna tattauna magana akan aikin su. Najwa tana fita daga gida ta nufi wajen aikin sa Akram. Ta fakin ta fito tare da tambayar wani masinja ofis ɗin Akram. Ya gaya mata cewar a hawa uku yake. Sai ta wuce, ko da ta isa sakatariyarsa tana zaune. Najwa ta mata bayanin tana son ganin Akram. Sakatariyar ce ta kira shi a waya ta ce da mishi yana da bakuwa. Bai tsaya tambayar wace ce ba, ya ce ta shigo. Ta gaya Najuwa ta gaya ta ce ya ce ki shiga. Kamshin turarenta ne ya shaida isowarta, sai da duk suka kalli ƙofa suna ganin ita ce suka shiga mamaki. Najuwa cike da fara a fuskar ta ta tsaya. Ta ce, barkan ku gayu, sannun ku fa, ya aiki? Ba su ce komai ba sai kallonta suke su ji da me ta zo. Ta juya ledar maganin da ta siya ta ci gaba da cewa, ango, ka sha kamshi. Ashe ka yi aure babu gayyata, to Allah ya sanya albarka ya baka ikon sauke hakkin matarka. Domin wasu mazan a fili suke maza, a baɗini kuma mata ne. Ga wannan zai taimaka maka wajen ƙarin ƙarfi da kuzari wajen harka. Tana kaiwa nan ta kece da dariya mai ƙarfi sannan ta fice tana kaɗa kai kamar ƙadangariya. Tsananin rudewa da mamaki Akram ya shiga ya soma tambayar kansa a zuciya. A ina ta san ban da lafiya? Anya bata sani ba kuwa? To me yasa ta zo nan domin ta min rashin mutunci idan bata sani ba? Da wannan zancen ya yarda ya sauke ajiyar zuciya tare da ci gaba da duba system ɗinsa. Sai dai gaba ɗaya zuciyarsa tana cikin damuwa. Ya danne hakan ne don kar Amir ya gane. Amir ne ya jawo leda ya ciro maganin. Me zai yi in ba dariya ba? Wannan mahaukaciya ce. An gaya mata cewar kai ba lafiyayye ba ne da za ta kawo maka agaji da wannan abun. Shedaniya ta ɗauka kowa ma irin ta ne. Abokina, sai ka ƙara da wannan maganin wajen burge ƙanwata. Akram mai abokan gaba na jiya da Hajiya Hauwa kun zama dai maƙiyansa. Ya ƙare maganar yana dariya. Akram ya mugun kulewa, zuciyarsa ta shiga ta farfasa, kansa ya soma wani irin ciwo. Ji yake kamar ya ƙwalla iyo amma babu halin yi. Bai tanka wa Amir ba, sai kawai ya ɗauko wayarsa ya danna kiran Sudes. Ya danna kira'ar su da Suratul Bakara. Amir yana ganin haka ya shiru domin ganin yanayin Akram ba sai an tambaya ba yana cikin tsananin ɓacin rai. Sai lamarin ya dame shi ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya fita ya bar shi. Wurin da ya san yana buƙatar kaɗaici. Da ya fita ya ce wa sakatariya, kar ki bari kowa ya shiga. Akram baya jin daɗi har sai in shi ya buƙaci hakan. Safina da sassafe ta faki idon Hajiya ta fice daga hotel ɗin da suka sauka ta isa gidan Baffa. A tsorace ta sa kai ta shiga tana kwaɗa sallama da dasasshiyar murya. Matar da suke haya a gidan ta leko tana amsawa, da ta ga ita ce sai ta koma ɗaki. Ina ta fito domin ta haɗa wuta ta shirya musu abin kari sai ta ga Safina. Ido ta zaro, wato baki da ku ba kenan ko kika dawo a yi miki mai hujja. To jira ina zuwa. Ta koma ɗaki ta kwala malam kira, ya tashi daga baccin yana amsawa. Wai lafiya ke mun irin wannan kiran da sassafe kamar kin faɗa rijiya? To yarka ce ta dawo, ka yi mata sabon dukan tsiya. Wace yar? Ya tambayar yana fitowa daga ɗaki. Aiko yana fitowa ya arba da Safina. Waro ido ya tare da mulmulo mata zagi cikin harshen Fulatanci. Jikin Safina ya shiga rawa tana ja da baya tana cewa, babba dan Allah kai min raina tuwo ba zan sake ba. Ba ni da kowa sai ku. Dan ubanki maza ki wuce kafin na watsa. Na watsa watsa da naman ki. Ya rarumo wani sanda yo kanta ta arce ta ruga waje da gudu.
Ya bi ta har bakin titi suna ta tsere kafin ya tsaya yana haki tare da zage ta tas. Mutane sai bashi haƙuri suke, haka kowa ya koma gida yana tunanin wannan hali na Baffa. Shi ma ya juya yana sababi. Kuka sosai take yi, ta samu wani dakali ta zauna tana mai da numfashi. Sajiya da ba su ganta ba suka shiga neman ta a waya, bata ɗauka ba. Cikin damuwa Lima ta ce, "Moda, ina ganin ko ta koma gidan babbanta ne. Can ma ta nufa, ku rabu da ita, za ta dawo da kanta. Kun san Bafulatinin mutum akwai riƙo. Don haka wannan babban nata taurin rai gare shi, na san ba zai sauko ba." Haka suka ci gaba da harkokin gaban su. Hajiya wata shirya ta je gidan yari ta dubo 'yarta. Sai da ta kukan baƙin ciki lokacin da Sima ta fito. Duk ta yi baki, ta ƙara ramewa sosai. Duniya ta koya mata hankali, duk ta yi sanyi. Da kyar aka raba su lokacin da ta zo tafiya, domin kuka take yi tana roƙonta don Allah kada ta fita barta. Har kusan ƙarfe 1 na rana Safina tana nan, ta kasa barin unguwar, ta kasa tafiya, tana son ganin su Musulun amma babu hali. Ga bakar yunwa da take ji sosai amma bai sa ta haƙura ta tafi ba. Har kimanin ƙarfe 2 na rana lokacin tafiyar su Islamiyya ya yi. Shi Babba tuni ma ya wuce wajen aiki, bai sake bi ta kanta ba. Sai dai ya yi ƙwaƙwaran kashedi ga matarsa cewar kar ta bari Safina ta shigo mishi gida ta zauna. Safina tana hango fitowarsa a gidan ta sha jinin jikinta. Jiki a sabule ta soma tafiya. Munira ce ta fara hango ta saki littattafan makarantar ta ruga da gudu ta isa wajen Safina. Ta rungume ta. Tana sakin kuka mai tsanani. "Anti, dan Allah ki tafi da mu, kar ki bar mu wajen Babba, wallahi ba ma jin daɗin gidan. Ina tana matsa mana sosai." Tana magana tana kuka. Musulun da ya ƙara so tsayawa ya kansa yana kallon sa, idansa yana fitar da kwalla. Safina ta jaye jikinta daga Munira ta kamo hannunsa suka koma gefe suka zauna kan dakali. Suka sanya Safina a tsakiya ta share kwallonta sannan ta shiga share musu. Ta ce, "Kar ku karaya, kar ku ji tsoron duk abin da zai tunkaro ku. Ku sanya a ranku nasarar mu tana tare da jarabawa mai girma. Dole sai mun yi haƙuri kafin za mu kai ga nasara. Sannan Allah ya san za mu jure, shi yasa ya sa muka zama marayu. Domin shi baya taɓa ɗaura ba abin da ba zai iya ba. Sannan shi ne mai wanzar da komai na duniya. Mu miƙa buƙatar mu wajensa, lalle zai amsa mana in dai muka dogara gare shi. Dama ina ta jira ku fito ne mu yi magana kafin na tafi, kamar yadda Babba ya sallama a duniya ni kuma zan yi amfani da wannan damar na zama na yi abun ƙwarai wanda Abba da Umma da ku za su yi alfahari da ni. Ba zan taɓa lalacewa ba domin addu'a sa Abba a kanmu ba mai faɗuwa ƙasa ba ce. Ni na san abin da nake yanzu, bana kan kuskure domin akwai halin rayuwar da zan iya kai mutum ko ina a duniya saboda ƙaddararren al'amari ne. Tuna Allah ya riga ya rubuta a littafin kowane ɗan adam. Ba zan ci haram ba, da gumin halak ɗina zan yi komai a rayuwata. Babu maraya sai rago, kuma ku sanya wannan kalma a ranku domin nan gaba ku tashi ku nemi na kanku. Mu ba marayu ba ne domin ba mu zama masu roƙo a wajen wani ba." Ta ƙarasa maganar tana kallon tare da sakin murmushi. Su ma murmushin suka sake mata sosai, duk jikinsu ya sanyi da bayaninta. Musulun ya ce, "Anti, insha Allah mu za mu yi amfani da bayaninki, kuma Allah yana tare da mu. Ki tafi abinki, mu mun yarda da ke. Ko da kuwa duk duniya za su taru su kira ki da fasika, mu ba za mu taɓa yarda ba." Na gode ƙanina, komai da komai ba komai ba. Nan gaba zai zama abu mai sauƙi a gare ku. Yanzu a cikin kin tafi sai yaushe za ki dawo ki duba mu? Ni wallahi ki yarda mu biki, cewar Munira kamar za ta yi kuka. Muni, ku sanya yaran ku ba ku da kamar gidan Babba. Nan ne inda za ku yi takama da shi. Ni ma ya zo da larura ne shi yasa zan bar ku, amma insha Allah zan riƙa zuwa ina ganin ku. To Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri. Amin Muni ɗin Umma. Ku tafi makaranta, ni zan wuce sai wani lokacin. Kun ji? Haka suka miƙe suka jera suna hira. Har suka isa bakin titi Safina ta samu Napep ta shiga tana riƙe ƙwallon da ta ciko mata a ido. Tana ƙarawa ƙannenta ƙarfin gwiwa, haka suka wuce suna ɗaga wa juna hannu. Cike da ban tausayi har Napep ɗinsu ya kulle suka wuce makaranta suna hirarsu ta yara. Safina ko kuka ta saki tana ta shekar kuka. A haka har ta koma otal ɗin ta isa ta biya mai Napep ta shiga ciki. Ta samu Sulima zaune, suna ganin ta suka miƙe suna tambayar ta daga ina. Murmushi kawai ta sakar musu ta koma gefen gado ta zauna ta shiga ba su labarin yadda suka kwashe da Babba.
Sosai suka ba ta haƙuri tare da ƙarfafa mata gwiwa akan rayuwar da za ta yi yanzu, kar ta tsorata. Hajiya Hauwa bata tanka su ba, domin tunda ta dawo daga gidan yari yanayin ta ya sauya. Abin da ta ce wa Safina shine, kin ga yanzu sai ki gane ke kaɗai ce a duniyar ki, fuskanci gaba. Yanzu in mun koma Abuja kun zana exam, zan saka ki a makaranta ki ci gaba da karatu, dan shine gatan ki. Sannan mu ci gaba da sana'ar mu. Gobe insha Allah da sassafe za mu wuce Abuja, sai ku shirya. Suka ce to, sannan suka ci gaba da tattaunawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.